Ga wata sabuwa, ga wata sabuwa ita ma. Sharing, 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 ba gaggauta al'umma, sharing, masoya Annabi, sharing don Allah, don girman Allah. Yau kuma ta sake faruwa a jihar Neja. A jihar Neja an sake sace ɗalibai mata ƙarfe 3 na dare, wanda wa'inda aka sace ya kai mutum 150 ma a jihar Neja. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Wannan wani irin bala'i ne, wannan wani irin masifa ne, wannan wani irin fitina ne. Wallahi duk gwamnan da aka saci talakawa a jiharsa bai yi ƙoƙari an dada talakawa nan ba, don an san yadda za a dada su. Na yi imani da Allah da Annabi, ku sa masa jan maki. Ya gama, in Allah ya yarda ya gama, babu kai babu labarinka. Da haka za ku siyasantar da mu da sace 'ya'yanmu a makaranta. Da wannan nake jan kunnen, nake jawo hankalin duk wani magidanci da ya san yana da 'ya'yansa a makarantar kwana, don Allah ku je ku tattaro 'ya'yanku ku da su gida. Duk wani magidancin da ya san yana da 'ya'yansa a makarantar kwana, don Allah ka je ka tattaro 'ya'yanka ka da su gida, su zo su zauna ido kana kallon su, kamar da su dai. An yi a jihar Kebbi, ba a gama ba, ana ta fama da shi, ba a karɓo 'ya'yan ba. Yanzu gashi a jihar Naija yau an yi. To ku san cewa haka za su dinga zaga jihohin nan da abin da za su yi kamfen kenan. Da rayukanmu za su yi kamfen bana, da sace 'ya'yanmu a makarantu za su yi kamfen. In aka kubuto da 'ya'yan, a zo a ce ai sun kubuto da 'ya'ya, sun yi ƙoƙari, a fito kuma ana yabon su, ana manna hoton su. Kun ci munafukai, da ku ake yi, shugabanni, da ku ake yi, munafukai, azzalumai. Duk wani wanda ya san ɗansa yana makarantar kwana, don girman Allah ku cire 'ya'yanku daga makarantar kwana, ku da 'ya'yanku gida. Wannan wani irin fitina ne, wannan wani irin bala'i ne. Ana fama da na jihar Kebbi ba a gama ba, ga na jihar Niger ta samu jiya ƙarfe 3n dare, ƙarfe 3n dare. Wai a cewa gwamnati bata san da wannan matsalan ba. Allah ya kyauta, Allah ya kyauta, Allah ya mana maganin ku. Ta inda kuka bullo kenan na neman sai kun zarce dole, saboda kun ga mun waye, mun buɗe ido, yanzu mun ce ba za mu yi ku ba, shine bari ku bullo mana ta nan. To ai kun sake kashe kanku ne kuma ba ku sani ba. Duk wani wanda aka yi wannan ta'addancin a jihansa ya zira ido yana gani, a matsayin shi na chief security a jiha, wanda ya kamata a ce duk wani abin da zai shiga wannan jihar da abin da zai fita suna gani a wayansu. Ai gwamnan Zamfara ya taba faɗa, suna gani a wayoyinsu, ba ba sa gani ba. To kun ga ana kawo harin sai kuka yi shiru, kuka bari aka zo aka yi harin, tunda kuna gani a wayoyinku, ba ba kwa gani ba ne. Tunda ya faɗa hakan ne, kuna gani. Dan ya ce shi yana gani, wallahi ba shi ɗaya ba ne, dukkan kuna ganin abin da yake faruwa. Zalunci ne, sharri ne, mugunta ne da kuma son duniya irin naku. Gwamnan jihar Naija, ka shigo cikin guri kai ta cashe rawa, kai ta cashe rawa da babban riga da babban tumbinka, kai ta cashe rawa, ka bari ana ta kashe sarwantar da rayukan al'umma. An koma ana sace 'ya'ya a makaranta. Yanzu sai kuma an jima su fito su fara suna ƙoƙarin yadda za a yi kawo kunci. Munafukan banza, munafukan wofi. Jihar Naija, kuma ku fito zanga-zangan da sai ya rasa me yake masa daɗi. Kar ku bige kowa, kar ku kona komai, dan naku za ku kona, naku za ku bige, ba nasu ba. Ku hana fita makaranta, ku hana fita ofis, ku hana fita banki, kai ku hana fita ko ina. Ku je gidan gwamnati ku tare har sai lokacin da aka dawo muku da 'ya'yanku. Hukuncin da ya kamata kawai mu dinga ɗauka kenan a duk state ɗin da aka yi wannan, mu tsai da komi cak a state ɗin, ba su isa su yi walwala ba har sai in an dawo mana da 'ya'yan da aka ɗauka kafin gari ta yi walwala. Ku tsai da garin ku cak, ku hana motsi har sai an da wa'innan 'ya'yan. Azzalumai, munafukai, macuta kawai. Sharing da Allah, don girman Allah kuma sharing, kuma sharing, kuma sharing. Wai Tinubu ya buƙaci ƙaramin ministan tsaro da ya tattara ya koma zama a jihar Kebbi har sai in an samo yara. To idan ya je ya zauna a daji, zai je ya zauna ne har sai an samo yara, ko kuma a gidan gwamnati ne zai je ya zauna har sai an samo yara? Wannan ba kun yi shirin karɓo mana yaran nan ba ne, ba shirin karɓan yaran nan kuke yi ba, munafunci ne kawai. Shi ya je ya zauna, hukuncin kenan kawai da za a yanke, ya je ya tare ya zauna a Kebbi har sai an samo yara. Ya ku mutanen jihar Kebbi, in har da gaske wannan abu da aka yi yana damun ku, yana cin muku tuwo a ƙwarya, ya.
Zanga-zanga na lumana, kar ku buge, kar ku kashe. Duk wani makarantu da yake cikin jihar Kebbi, ku hana buɗe shi sai an rufe shi. Wani ma'aikata na cikin jihar Kebbi a rufe shi. Ku taru ku je gidan gwamnati ku tare har sai an shiga an ya fito shi gwamnan, a je a nemo yaran nan a da shi. In fa kuna da zuciyar da za ku iya yin wannan, wannan shine mafita. Don mu fito social media muna ta ihu, arewa ne, kwana 2 za mu yi shiru, kwana 2 za ka ji tsit, babu wanda kuma za su ci gaba da alhinin abin sai iyayen yara. Amma yanzu ne ake gaban abin da za mu yi ta ihu a yanzu a wannan lokacin, amma kwana 2 za ka ji tsit, an shiga wani abun kuma. Amma a yanzu matakin da ya kamata ku ɗauka kenan. Duk wani makaranta na gwamnati ku fito, duk wani makaranta da yake cikin jihar Kebbi ku fito sai an rufe shi. Duk wani ma'aikata ku fito sai an rufe shi. Asibiti kawai za ku bari, sai ku tattara kuma ku yi gidan gwamnati. Kai in ta kai ta kama ma ku tafi da rope ɗinku saboda maganin tear gas, ku je ku tare mishi a ƙofar gida. Allah sai an je an nemo muku yaran nan, sai an karɓo su, an san yadda za a yi a karɓo su. A tsallake komai aje har inda 'ya'ya suke a saci 'ya'ya. Najeriya kenan, sai a hankali. Shawari da zamu iya baku kenan, wanda mu ba a ƙasar ba, a jihar muke ba. Da a jihar muke, da da mu za a yi wannan aikin. Na yi imani da Allah, da da mu za a yi. Sai mun fito zanga-zanga, ba duka, ba kisa, ba kone-kone, amma kuma babu wanda zai je aiki sai jihar Kebbi ta tsaya cak. Wallahi sai mun tsai da ita cak. Shawarin da zamu baku kenan, ku fito. Wannan ihu duk ba zai kai ba. Kwana 2 ne an yi shiru. Arewa ne fa. Duk bala'in da za a mana, in muka fito muka yi ta ihu, a yan wake-wake, a yan raye-raye akan a matsalan, kwana 2 an yi shiru, an batar da wannan shafin. To mu fito, ku fito kwanku da kwarkwatanku, ku shirya zanga-zanga mai kyau. Duk wani aiki a jihar Kebbi ku tsaida shi, ku hana kowa fita aiki, ku tare masa a gidan shi. Wallahi sai an nemo yaran nan. Idan kuka yi na kwana 3, in Allah yadda za ku gama fita. Amma da a tsaye ta haka a social media, hakan ma yana da amfani, amma ku gwada hakan, ku jarabta ku gani. Amma wai a cewa an tura ƙaramin ministan tsaro wai ya zauna har sai an samo yara, kai ka ji coge. Dajin da je ne, dajin da je ya zauna har sai an samo yaran, ko kuma zai makale ne kawai a gidan gwamnati, yana shan AC, yana shan ruwan sanyi, yana cin kaza, yana shan drinks? Iyayen yara suna nan suna kuka. Macuta kawai, azzaluman banza, azzaluman wofi.